Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu a yau. Bidiyon mu a yau shine mun kawo muku wata hanya da za mu koyar da ku editing, musamman yadda za ka haɗa engagement card da invitation card da logo da design da frame da abubuwa da yawa da suka shafi editing da poster ta siyasa, poster ta talla da poster dai kala-kala da kake so ka ƙirƙira a intanet. Mun kawo muku wannan hanya kuma Allah da za ka ji daɗin ta sosai. Da farko wannan shiri da muka ɗauko za mu koyar, za mu yi shi kashi-kashi ne, kashi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar har na 10. Kuma insha Allahu in kana bibiyan mu a wannan program, in Allah da za ka iya editing sosai duk wannan abubuwa kuma za ka haɗa su za su burge. Da farko abin da za ka fara yi, ka fara yin downloading na PixelLab. Za mu fara koyar da ku ta PixelLab. Domin wannan PixelLab yana da mahimmanci sosai kuma ana abubuwa da yawa a cikin shi, musamman idan muka fara muka nuna muku hanyoyin kuka fara gani. Yawwa, da fari za ka shiga cikin Google Play Store, za ka yi downloading ɗin application mai suna PixelLab. Kamar yadda za mu nuna muku logo ɗin shi gashi nan, kun gan shi, shine PixelLab. Kafin mu shiga wannan application, muna tunatar da ku wanda bai danna mana subscribe ba, ya danna mana subscribe, ya danna mana ƙararrawar sanarwa, ya zaɓi all, saboda daga zarar mun sa shirinmu na gaba zai gani kai tsaye kuma za a sanar da shi. Mun gode. In ka yi downloading wannan PixelLab, sannan za mu ajiye link ɗin application ɗin a description, yanda da ka taɓa link ɗin ma zai kai ka kan inda za ka yi downloading ɗin shi kai tsaye. Idan ka buɗe shi kamar haka, yawwa, kun ga fuskar application ɗin. To da farko abin da za mu fara koyarwa shine yanda za ka haɗa frame wanda za ka yi design ɗin, musamman misali invitation card kake so ka haɗa, kana so ka yi design ɗin invitation card na frame ɗin kafin ka yi rubutu a kan shi. Ta shi ne za mu fara nunawa. Da farko yanzu kun gani wannan ya rubuta new text, in za ka rubuta sabon abu kenan. To yanzu abin ba da mu zo kan wannan ba, za mu goge shi. Ka taɓa nan alaman delete, sai ka goge shi. Sai ka zo ka taɓa daidai wannan ɗigo-ɗigon guda uku, zai nuna maka image size. To musamman girman hoton, yanda kake so girman hoton ya kasance shine image size. Sai ka zo ka taɓa shi. Gashi nan 1280 1280, wannan shine tsayin shi, wannan kuma faɗin shi. To misali ya kamata tsayin shi, misali mu rubuta 1000. Wannan gurin kai ne zaka zaɓi yanda kake so hoton ka ya zama. Yanzu misali za mu sa 1000, tsayin shi kuma gashi nan 1280. To kun ga kenan tsayin zai fi faɗin kenan. Tsayin 1280, faɗin kuma 1000. To kun ga yadda ya kasance kamar yadda muka tsara. To kai da kanka za ka tsara wannan. Abu na biyu kuma, sai ka zo ƙasan nan ga option nan guda biyar, sai ka zo ka taɓa na wannan na huɗu kenan za mu ce. Idan ka taɓa shi, da farko za ku ga akwai color, akwai transparent, akwai image size. Duk dai kada mu ɓata lokaci, bara mu zo mu shiga color, sai ka zaɓi kala. So ga gradient nan, ga kuma normal color nan da za ka sa. Kun gani, za ka zaɓi kalan da kake so misali. In kuma gradient ne, sai ka zo ka zaɓi kalan da kake so na design ɗin ya zama. Misali mun zaɓi wannan kala. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, sai ka zo daidai tsakiyar nan, ga wani option nan shi ma, sai ka taɓa shi, zai baka dama da ga stickers nan, ga import nan, ga drawing nan da zaka zana abin da kake so. To misali mu zo mu ɗauki shape. Mun danna shape. To idan ka danna shape zai baka square shape. Shi ma kuma za ka iya rage shi duk yanda kake so ya zama. Kafin ku ga yanda za mu yi da shape ɗin, za ka iya zuwa ka zaɓi shape ɗin da kake so. Misali ga shape nan wannan, misali ka zo ka saita yanda kake so design ɗin gurin ya zama. Frame ɗin kenan da muke ƙoƙarin haɗawa yanzu. Yanzu misali kun ga mun sa haka. To shape ɗin shi ma za ka zo ka iya zaɓen mai kala, gashi nan, ko wannan gradient ko kuma color, gashi. To misali kun gani in ka taɓa nan zai zama wannan color ɗin kenan.
Sannan ƙasa kuma gashi nan za ku ga stroke. Wai so shi ma za ka iya sa mai stroke, za ku ga yana canja design ɗin gurin. In kai ƙasa kuma akwai opacity, shine wanda za ka rage color shi kaɗan ya koma dishi-dishi haka yanda kake so ya zama. Ƙasan nan shi ma stroke ɗin akwai kalan da za ka iya zaɓen mai haka, zai zama design ɗin haka. To yanda kake so ya zama, ga shadow nan za ka ɗan blur radius, shi ma yanda design ɗin zai maka kyau. To bayan ka gama haka za ka iya danna ka gama kenan. Misali kun ga wannan design ɗin na gurin ya fito haka, sai ka taɓa nan, kun ga design ɗin ya hau. Misali sai ka zo ka ƙara danna shape, sai misali mu sa square shape haka ta nan ƙasa. Sa square shape ta nan ƙasa sabida mu gwada. Kun ga idan ka sa square shape ta ƙasa haka misali da za ka yi wani rubutun, shi ma ka zo ka sa color ɗin shi. Misali ka zaɓi wannan kalan, in ka bar shi haka, to in kana so ka ƙara wani design ɗin za ka iya zuwa ka ƙara danna shape ɗin nan. Shi ma shape ɗin wannan square shape ɗin gashi nan za ka iya rage shi ya koma haka. Za ka iya rage shi ya koma haka, sai ka zo ka zaɓi color ɗin shi shi ma. In ka sa wannan color ɗin za ku ga ya koma ya baka wani design na daban haka. Yanda kuke gani a haka, idan ma wannan design ɗin bai ma ba, za ka iya zuwa ka danna nan gurin farko, sai ka zo ka dawo inda ka shiga da farko, sai ka zo ka taɓa color ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka mai da shi color da gradient ne, sai za ka iya zuwa ka mai da shi color. Misali ka zaɓi wannan color. In ka zaɓi wannan color, kun ga design ɗin ya zo ya canja. To in wannan abun da ka ɗora shi ma bai maka ba, za ka iya zuwa ka share shi. Za ku ga guri gashi nan delete, za ka zo ka danna delete. To wannan shape ɗin ma da ka sa za ka iya zuwa ka gyara shi. In ka zo ka danna nan gurin farkon nan, za ka ga akwai copy. In ka danna copy ɗin nan za ka ga ya koma guda biyu, shi ma ya yi copy, alaman ya yi copy kenan. Sai ka zo na farkon nan za ku ga guri an sa edit, za ka yi edit shape ɗin kenan, za ka yi edit ɗin shi. To idan ka zo gurin edit shape ɗin nan, kun ga dama guda biyu ne iri ɗaya. Sai ka danna daidai gurin shape ɗin, sai ka mai da shi misali circle kake so ya zama. Shi ma circle ɗin za ka iya gyara shi yanda kake so, ka mai da shi yanda design ɗin da kake so, misali haka. To wannan wanda kai copy ɗin can da ka yi edit shape ɗin, sai ka zo ka canja colour shi kar ya zama iri ɗaya da wancan. Misali sai ka nemo kala ta color na daidai da irin wancan hoton da ka fara sawa. Idan ka zo ka gani, in ka zo ka sa shi daidai haka, to kun ga zai baka wani design na daban shi ma. To a haka za ka haɗa frame ɗin da kake so kafin mu je yanda za ka tsara rubutun da invitation ɗin da kuma wasu abubuwa da za ka sa a daban. Yawwa, shi ma wannan design ɗin kamar yadda kuke gani da kai haka, to za ka iya zuwa wannan shape ɗin da ka ɗora ɗin ka sa mai color irin na wancan baya, sai ka zo ka danna copy. Kun ga zai zama guda biyu ko? Daga zarar ya zama guda biyu ɗin ba za ka rinƙa ganin shi ba saboda kalan iri ɗaya ne da wancan. Sai ka zo daidai nan ka shiga gaba, za ku ga an rubuta color, nan ma sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa color, za ka ga ya baka ja. To sai ka nemo daidai shi ma irin wannan color ɗin da ka sa, sai ka ɗan ƙara rage shi yanda zai shiga gurin, zai ɗan baka design wanda kake so. Ka ɗan ja shi yanda dai za ka saita shi, shi ma ya baka color irin wanda kake so. To duk a haka zai iya baka design kala-kala wanda kake so. Bayan ka gama haɗa frame ɗin ka tsara shi, ga wani guri nan za ku ga an zo shine alaman save. In ka taɓa shi zai ce maka save as image, save as project. Sai ka zo ka danna save as image. To yauwa, gashi nan zai baka size ɗin hoton, sai ka danna. In kana so ka ƙara size ɗin hoton ma za ka iya ƙara shi, zai yi girma. Sai ka zo ka danna save to gallery. To kun ga kamar yadda kuke gani image saved. To ya riga ya yi saving akan wayanka wannan hoton. To a haka za ka zo ka tsara duk abin da kake so. Kai idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, saboda daga zarar mun sa bidiyo za ka samu bidiyon kai tsaye. Sannan muna roƙonka ka danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa.